Ah, Brother Ibrahim, aka san yadda abin yake gaskiya. Akwai wasu event na nan cikin rayuwa, in ya samu mutum shi ka ga mutum kana neman answers, kana son ka fahimci abin, kana son ka gane. Wani bawan Allah wato yake ban labari abin da ya cika da shi. Wai yana tare da matan shi ne, sun yi aure, suna zaman su. Wato ranar auren da aka daura auren, akwai wani abokinsa da ya zo wurin daura auren. Suna abota shekaru da shekaru. Yakan kawo musu ziyara gida wurin aure, a dafa abinci, a sa bari matan shi ta sa ma abokin su ci abinci su ji daɗi. Amma an waye gari sai ya samu wani matsala tsakanin shi da matan, sai ya sallame ta. Da ya sallame ta, ta koma gidan iyaye, sai abokin shi nan ya je ya auro matan ya kai ta gidan shi. Brother Ibrahim, da ya bani wannan labari na ji, gaskiya sai na ga wasu na cewa kamar wai ba wani laifi tunda ya koma da ta gida ne, abokin ya je ya auro ta, ya ce yana so shi kenan. Amma ni abin da nike abin da gaskiya ya confuse na a little bit. Tun da dai wata ya aure ta before, inda bai aure ta ba wannan, amma inda ya taba aurenta, an yi auren nan ya aje ta gida, yanda ya sake ta shi ya je aure ta da saurin nan, wasu su yanzu su zata kaman da shi ciki aka ba ta auren domin ya je aure ta. Brother Ibrahim, take it over. Me ka fahimci da wannan situation?
To, Brother Fat, wannan ai za a iya cewa ba faru ba ne, ba wai a kan shi aka fara irin wannan al'amari ɗin ba. Domin idan ka duba, akwai mutane za su dubi abin ta ɓangarori biyu. Kaga na ɓangare ɗaya, wasu za su dubi abin da cewa akan wani bare ma ya aure ta wanda wato ta san sirrin su, kaga gwamma na gida ya aura a ci gaba da rufe asiri. Kaga ta wani ɓangaren kenan, ta wani ɓangaren kuma za a ga kamar akwai cin amana da sauransu. Amma ni wannan abu ba wani abu ba ne a gani na, tunda kaga dai addini bai hana ba, amma al'ada sai kaga yana nuni da cewa ana barin halal dan kunya. Wato idan akwai kunya za ka ji cewa ai kuna tare da wani kuma ya rabu da matan nan. To kaga kai tunda ko ya rabu bai kamata kuma kuna tare kai ka je ka aure ta ba. To ka gani Brother Fuad, idan ya kasance rabuwan nan aka bibiyi menene causing, waye babban mai laifi a ciki. Kaga let's say idan namijin ne, shi mijin shine mai laifi wanda ya jawo suka wannan rabuwa. Kaga duk ka auri matan babu wani laifi, halinta yana nan da kyau, ɗabi'unta suna nan da kyau, kuma da ku ci gaba da rayuwanku da kyau. Sai dai shi maybe ya ɗauke ku da wani irin hali, ya ɗauke ku da ko kun ci amanansa ko kuma a kai baka kishin sa sabila da ya rabu da abu kuma ka zo ka ɗauki wannan al'amari ɗin. Amma ni a wurina ba wai wani problem ba ne, Brother Fuad.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. To yanzu in bai shi yi maka haka, abokinka ya je doko matanka da ka aure ta ka saki, in ya kawo gida, za ku ci gaba da abota? Ko dai kana ga abotan ya mutu kenan? Abotan ya yi daidai?
Ah. To, Brother Fuad, dai determining ba zan iya yanke maka eh zai yi ba ba zai yi ba. A dalili kuwa shine menene dalilin da ya sa suka rabu da ita wannan mata aboki na rabu da ita. Idan har ɗabi'un da muka rabu da ita na san tana yin wasu halayya marasa kyau, kuma ya san wannan ɗabi'unta na marasa kyau, amma kuma duk da haka ya rufe ido ya aure ta, to yana ga za mu dai iya samun saɓani, da mu iya samun saɓani a abotan da muke. Amma in har na san ɗabi'unta masu kyau, ni ne bana da kirki ɗin har na ja aka rabu ɗin, ba wani matsala, za mu ci gaba da abotanmu da muke da shi. Daidai maybe shiga gidansa ne hala ɗan yanke kafa a ciki Ba zan dinga zuwa ba, balle har ma in ganta ko kuma na yi tunanin wani abu.
Yasa yanzu in kuka ci gaba da abotan, in za ka koma gida, ya zai ce a gaida wani gaisuwa zai mika ma matan? Ya zai yi gaisuwar?
Wani gaisuwa? A gaida iyali, a gaida iyali. Abinda zan faɗa kenan in shi ya aura min mata, zan ce in dai tafi a gaida iyali. Shikenan ai, an rufe magana ai, shikenan.
Kaga ba maganan matan kenan, ba mata wani gaisuwa kenan musamman.
Iyalinsa ai matansa iyalinsa ne, Brother
Ta wannan ma ya gwada
ya gaida iyali.
Ya gwada karara kaman abin ya yi uncomfortable kenan, in dai baka maka mika irin wani gaisuwa musamman zuwa ga matan shi.
To ai barka ji dalilin da ya sa baran iya kiran sunanta ba shine shi yana da kishi, in kamar sunanta Hajara ne ko Fatima. Idan zai tafi na ce a gaida amarya Fatima. Kaga zai iya ji a ransa cewa maybe har yanzu fa akwai wani al'amura da nake tuna wannan Fatiman a raina. To amma na ce in ka je gida ka gaida iyali kawai, to kaga ban ma kira sunanta ba, balle maybe a wajen pronouncement din ya ji a na sa wani gunna ko idigami ko kuma na sa wani kalmomin soyayya ma a ciki wanda har dai iya tuna wani abu. To shine dalilin da yasa na ce in zai tafi zan ce a gaida iyali.
Ni na san masu sauraro dai da daman su ba za su yarda su yarda da wannan wurin ba, a zuwa doki musu mata. Gaskiya majority, ko da yake musulunci dai bai hana ba ma, in ka tambayi mutane a kowane 10 ina ce 8 za su ki wannan abin a gani, domin abin fa abin gaskiya abokin da zai yi wannan abin ya depend kuma wani irin abota kuka yi ko kuke yi, ka gane, irin na kusa sosai nan ne ko dai wani abota ne na nisa. In dai na kusa ne, na ce maka ka duba kila kumurci ne, ka gane ko? Domin in kai wasa man ka sake ka kawo wata daban, aka zai zo ya kumarce maka gida ya ƙwace wannan kuma, domin abin ya bai make sense to me, bai make sense ga.
To ai Bai Brother Fuad, akwai da ka sha mamaki idan aka ce maka akwai abokan da za ka je ya rabu da mata ma shi zai je ya ce ma abokinsa wani da Allah ka je ka nemi wance ka aure ta.
Na'am. Hey!
Abokin da bakin shi zai faɗa. Yes, it's possible. Yana faruwa. Ya faru ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Ni ba zan yi wannan ba. Aka ga wannan abotan ya kai wani level kenan. Kai ka rabu da matan, kagan wannan abokin akwai munafurci ciki. Domin wai ka so ma kan Kamar ya wai ka so ma kanka abin da kake so ma dan wanka, inda ka sake ta domin wani abin da bai kamata ba ko bai da kyau, ya za ka je ka gama wani shi ya je ya ruta?
Munafunci kamar ya? To ai kai ka ce idan a ɓangaren abin da bai dace ba ko mara kyau, to in kuma ya sake a ɓangaren abu mai kyau ɗin ne fa, misali akwai wasu hakkokinta wanda ba zai iya biya mata ba, amma kuma ya tabbatar da abokinsa nan zai iya biya mata.
Oh, kaman wato inda ya sake ta kaman shi ba namiji ba ne cikin daki bai biya mata buƙata, shi ya sake ta ya je gama wani abokin shi ya wuri ta, a in ji kai kenan, shi ya zai gane kamar abokin shi ne ya yi aiki, ya zai gane wannan?
To in ya sake ta ba wani matsala ba ne. A'a.
Ka taka kaya.
No, ni ban ma specific.
A'a, ka taka kaya.
Kai ka je wannan layi
Ana san abin da kake son ka faɗi, shi yasa In dai wannan ne, in dai a'a, in dai wannan ne abokinka da zaka ce wai je ya aure ta domin ka aure ta baka ka biya buƙata cikin daki, shi ya je aure ta, shi abokin ya kai ka san kamar shi ya biya buƙata cikin daki ban wansa?
Brother Fuad, barin kai ka. Abin da nake no. No, to ni abin da nake so na faɗa maka na cewa idan ya kasance shi
A, ba ni amsa na. Ba ni amsa na.
A'a. No, wannan ai ban sani ba, bayan da za ka yi in kuna tare Wannan magana.
To ka ba da wannan as an option. Ka ba da wannan as an option.
A'a, to eh, to bari in yi magana, ba zan ce wani abu. Ni ba wannan layin na tafi ba. Misali, kaga shi haƙƙi ai ba iya wannan ba ne kawai haƙƙin mata kan miji. Akwai ciyarwa da tufatantarwa da kuma lafiya.
Akwai ciyarwa.
Misali, matan nan ta zo tana yawan jinya, ba ta da lafiya, ko kuma let's say shi mijin nan da ya aure ta, before su yi aure ba su auna cewa shi irin sickle cell anemia ne, ita ma carrier ce, sickle cell ne. Bayan an yi aure aka yi rectifying, hala sun aihu na fari, suka haifi mai jinya kullum asibiti, sai aka je aka yi testing nasu, aka ga dukansu suna da wannan laluri na sickle cell anemia. To kaga in suka ci gaba da zama haka, 'ya'yansu da za su ci gaba da masu wannan laluri na jinya ɗin. Sai aka ba su shawari a asibitance, a likitance, cewa su rabu in dai suna son aihuwa, kuma shi matarsa ne na fari. To kaga wannan dalili ɗin zai iya zuwa ya samu abokin shi ya ce, to ka gani ina da laluri kashin nan, kuma shi ba ma janar kariya ba ne, in ya aure ta ba wani matsala, za su iya zama. To kaga zai iya zuwa ya samu abokin shi ya ce, to ka aure ta, kai har kuɗin sadaki ma zai iya bashi, sabila da tana da kirki kuma sun aihu da ita. Kaga wannan reason ne mai kyau wanda zai iya sa na.
Abokinka abokin da abokin da zaka ƙwace mishi mata, shi kuma zai ba kuɗin sadakin da zaka aure ta da shi. Lalle abota ya ƙarfi.
Yes.
Ya ƙarfi.
Abota ya ƙarfi.
Wannan abota ma Ya zama babban hasari zuwa gaba in dai shi ma zai maka wannan abin.
Sosai ma.
Ka gani? Eh, gaskiya. Eh, domin
Haka ne.
Kaga Brother Ibrahim, abin da ke cikin ne, akwai wani loyalty da ke tsakanin mutane wanda abokinka in ya san ka aure ta, ka aje ta, amma dai ya so ya aure ta ne, amma dai she bai walakanta ta, she ka gani kana ƙauna kana so, ta wannan daban ne. Ka gane ko? Wannan daban ne. Amma inda ya aure ta ya je ajiye ta, sai wani abu da ya zo ce sun rabu, shi kai ka je ka kiki mota ka kawo ta gida. A Brother Ibrahim, wannan abin ma wani dai ya ce wai shi hujjan shi ne wasu sahabbai sun yi. Gani? To sai na tambaye shi, shin kai sahabi ne? Eh, kai sahabi ne?
To ai ana koyi da sahabbai ne ai, ana koyi da abin da suka yi mai kyau ne.
Amma
Lokacin da Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, sun sake matansu sun ba ma wanda suka zo daga Makka. Ka gani?
Amma
Kuma sun ci gaba da rayuwa ba gaba ba wani mummunan kallo.
Eh, amma addinin kuma bai hana kishi ba, wai kaka shi dai ya zo ya saba, amma kishi kuma yana sa ka you know, ka yi wasu ababa. Ka gane ko? Addini bai hana ba, domin wannan kishi ne kuma ba haramun ba ne. Na'am, muna ji wani noise bayan Brother Ibrahim. Kishi ne kuma ba haramun ba ne ka yi kishi, domin ba ka ce wai domin ba ka yarda ba shi sa ka ai wannan yadda sahaban suka sake wasu matan suka ba wasu mutanen Makka da suka dawo, bai gwada kamar kai kuma ka je ka duko matanka ka ce wani fito Borno ya zo Bauchi, ka ce karɓi ba fau. In ba ka yi ba, ba laifi. Ka gane ko?
A'a.
Ba wa dole ba ne sai ka yi wannan abin ce ta menene pointing?
To,
Na'am.
To, Brother Fuad, koyi ne ai. Misali, abokinka baya da hali, kana da hali, kana da mata fiye da ɗaya, biyu, uku. Za ka iya sake ɗaya ka bashi. In ya karɓa, wannan babban sunna ne ma tun da an yi koyi. Ka gani? Ba wani matsala ba ne a gidanka ma.
A'a, sunna ba ne.
Ba ma sai ya bar gidanka ba ma, za ka iya bashi wani apartment.
Ba sunna ba ne, domin wannan ba manzo Allah yi ba. Manzo Allah bai taba sake matan shi ya doki ya ba wani ba. Ya kaga ce wai sunna ne.
To ai, menene sunna?
In ka ce sunna ne, shi ka kawo wanda manzo Allah yi. A'a, in dai addinance In dai addinance she nake kawo ka.
A'a. To, a'a, menene sunna? Na'am, tambaya nan, menene sunna?
In dai addinance muke maganan, in ka zo ka ce wai sunna ne, ce maka ba sunna ban, don ba manzo Allah yayi ba fa. Kai ce wasu sahaban su suka yi, ashe wannan ba sunna ba ne. In shi manzo Allah shi yayi, shine sunnan nawu, shi bai yi ba. Ka gane ko? Yasa ba sunnan manzo Allah ba, sunnan sahabbai ne. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba inda shi ya taba doka cikin matan shi ya ce ya ba wani. A gani, shi sa wani abu ne da yake shi kuma manzo Allah bai ce bai dace ba.
Bai faɗi haka ba domin ya shi da zamanin shi ne, ba inda ya ce bai dace ba. Amma sunna shi dai manzo Allah ya yi, in dai bai yi ban ka ce sunna ne, shi dai zama wani na saban. Na'am.
Na'am. To, Brother Fuad, sunna dai a yanda maluma muka ji suke faɗa shine abin da shi annabi ya yi ko abin da aka yi a gabansa bai hana ba.
Ah, okay.
Wato idan aka yi abu bai hana ba, shi ma sunna ne.
Shi ma sunna ne.
To kaga
na gane.
To annabi yana Madina, aka yi a gabansa bai hana ba. Kaga ya zama sunna kenan. To kaga ya shiga sunna.
Amma ba sunna manzo Allah ba ne. Wannan ba, a'a.
Sunnan wane ne? Sunnan wane ne?
Wannan nan kana ji wani abu ne da yake baka kiran shi sunna per se kamar yadda ake kiran wasu ababen da manzo Allah ya yi. Domin abin da misali Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Osman ko Ali ko su Sayyidina Abdurrahman bin Auf suka yi ba sunna ne yadda za mu doke shi kamar in manzo Allah ya yi ba, ba ɗaya ba ne. In manzo Allah ya yi wani abu yana da more exact ko specific wato significance, ka gane ko, ya fi in su suka yi. In su suka yi ba dole ba ne kan ni da kai fa mu yi, amma in manzo Allah ya yi ya kamata mu yi, in mun yi kuma yana da kyau. Kaga bambancin nan, ko da ko ka ce wai ba dole ba ne wurin za a ce maka in dai kana son ka kafi abin da za ka yi na manzo Allah za ka yi, amma in dai sabon su suka yi ba dole ba ne sai kai kuma ka yi the same way. Amma manzo Allah ne, in dai musulunci za ka yi dole shi ka yi shi yadda manzo Allah ya yi. Na gama da kai.
To, Brother Fuad, wannan ba ka gama da ni ba, ka yi naka jawabi, ni ma baran yi nawa jawabi.
Na gama da kai.
Kai, ni ma baran yi nawa.
Yi magana.
Eh, sunna abin da annabi ya yi sunna ne, haka abin da aka yi a gaban annabi bai yi magana ba sunna ne, kuma dukkan ka kira su A'a,
yanzu in Abubakar ya yi wani abu. In Abubakar a yanzu muna ce sunnan annabi, aka muke cewa sunnan manzan Allah ne wannan, in kai kaza sunnan manzan Allah ne. To in dai Abubakar ko Umar ya yi, ya zaka kira wannan?
Abubakar ya yi a gaban annabi ko kuma Abubakar ya yi bayan annabi ya yi wafati?
Ko gaban shi ko bayan shi Abubakar ya yi, zaka kira wannan? Zaka ce sunnan annabi ne ko dai zaka ce Abubakar ya taba yi?
Abu biyu ne ka differentiating mun. Shin abu a Sayyidina Abubakar ya yi a gaban annabi ko kuma Sayyidina Abubakar ya yi bayan annabi ya yi wafati?
Na baka zaɓe ko wanne, gaban shi ko bayan shi ya yi.
To idan har ya yi a gabansa bai yi magana ba, annabi ya ga shi Sayyidina Abubakar ya yi abu, to wannan ya zama sunnan annabi. Idan kuma har bayan wafatin annabi.
To yanzu
idan bayan wafatin idan barin karasa.
Ka ba da ɗaya. Dayan mu yi aiki da ɗayan mu yi aiki da ɗayan.
Shine ɗayan. Barin gama duka complete. Yanzu misali sai bayan annabi ya yi wafati kuma sai Sayyidina Abubakar ya yi wani abu wanda annabi bai ce a yi ba. Amma bayansa sai ya yi. To wannan ya zama sunnan Khulafa'ur Rashidin, wato kalifan annabi, amma ba zai zama sunna na wa ba, na annabi ba, sai dai in ka ɗauke shi akan cewa shi yana kan karagan annabi, amma ba sunna ba ne.
Yanzu ka zo kan magana na kenan. To yanzu kaga ba ni misali wani abu ɗaya da Sayyidina Abubakar ko Ali ko Umar ko Usman suka taba yi wanda ya zama sunnan annabi, amma annabi ba taba samun yayi ba. Inda aka ga wani yayi ne shine cikin su aka kuma kira sunnan annabi. Ba ni ko ɗaya misali.
To, misali akwai hadisi wanda ya zo muka ji maluma sun faɗa na Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar. Kaga kiran sallah da ake yi, akwai da ba a kiran sallah a bayyane, sai aka zo Sayyidina Umar ya yi mafarki. Da ya mafarki na yadda ake kiran sallah, ya zo gaban annabi ya zayyana yadda aka yi, a yadda muka ji maluma suke faɗa. To kaga kafin nan ba a yin wannan, amma ta Sayyidina Umar aka samu wannan al'amari ɗin kuma
Karanta tarihin nan da kyau. Duba tarihin nan da kyau. Wannan tarihin batun kira sallah da sauransu Ba wanda aka implement da manzo Allah bai ba da stamp ba fa. Shi yasa don ina son ka bani example wani abun da shi bai ba da stamp ba, ba same shi yayi ba, amma aka kira wannan abin sunnan manzon Allah.
Eh, shine ai.
Shi nake nema.
To ai annabi yakan ba da stamp ɗin idan aka yi ai idan har aka yi annabi to barin baka misali, barin baka yawa.
Sai na ce maka ina ina son bani.
Shin annabi ai shi symbol ne, annabi baya taɓa ganin barna ya bari bai ce a bari ba.
No, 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 ba tambayan kenan ba. No, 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 no. Komo back kan tambayan nan. Shine ka bani one instance, wani lokaci ɗaya inda Abubakar, Ali, Omar ko Osman suka yi wani abu wanda manzan Allah bai stamp ba, ba taba samun kuma ya yi ba, amma aka kira wannan abin nan sunnan manzan Allah.
To, ina jin tambaya.
Ba ni ɗaya.
To ai Broda Fuad, yanzu ba ma wa'annan sahabbai ba, akwai wannan
Oh, suna kira, na maka sassauci, ba ni ɗaya.
a'a, Wa ina so barin baka shi wannan Salman al-Farisi, ai shi ma sahabin annabi ne. Ko Broda Fuad?
Haka ne.
To Salman al-Farisi akwai lokacin da al'amura suka faru, lokacin yaƙi.
Ya ila Wannan magana Ra'ayin da ya kawo manzala ya aiki da shi, ya stamp kenan.
Ka bani Broda Fuad.
Na ce ba ni da yanda Manzo Allah sabon suka yi wani abin da bai stamp ba kuma bai taba yi ba, aka kira wannan abin nan sunnan manzo Allah.
Ya yi stamp.
Ba ni ɗaya.
A'a, to ai ba zai yiwu, ba zai taɓa yiwuwa ɗin bai yi ba ya yi stamp, abu biyu ka bayar, ba zai yiwu ba. Ina son bambance abun biyu ne. Abun biyu ka haɗa biyu ne.
Ashe sunnan manzo Allah daban. Ashe in manzo Allah bai da hannu cikin abu, ba ce sunnan shi kenan ko? Ko in sahabi yayi?
A'a, in aka yi in a'a, in sahabi yayi a gaban annabi, annabi bai yi magana ba, ya bari aka yi.
Ba ni misali yanzu ka gan kana yanzu ba ni misali ɗaya.
Ni ba zan yanzu ba zan kawo maka su, amma yanzu ba sa kai na yanzu, amma zan iya kawo maka, ka bi ni bashi su.
Ba ni. Ah, ka ce a saman kuri.
In kuma na tuno zan iya kawo maka su.
Ka ce ba sa ka ce ba sa kanka ko kafafuwanka suke, cire shi kafafuwanka kawo ɗaya.
Amma suna da yawa.
In ba kai yana kunni ko na cin kafafuwan, ciro ɗaya.
Kaga ba na so na ina so na baka ainihin details, amma suna nan birjik.
To kai bincike, kai bincike, Kai bincike, amma in ka kai binciken ka dawo ka dawo kan magana da nake faɗi maka.
wanda suna nan da yawa. wanda sunna
In dai manzon Allah wani sahabi yayi wani abu, manzon Allah bai shaida ba, bai ba da stamp ba, kuma ba same shi yayi ba, ba kara kira wannan abin nan sunnan manzon Allah.
Ni fa bari ka ji magana na Broda Fuad.
Sam, ba kiran sunan manzon Allah. Na'am.
Kana haɗa maganan biyu. Ni maganan da na faɗa maka na ce sunnan annabi shine idan annabi ya yi abu, idan annabi ya yi abu sunna ne.
Ai a alkala na saurara. Wai na ja magana guda.
Haka idan aka yi abu a gaban annabi bai hana wannan abun ba, sunnan annabi ya zama sunna. To shine abin da na gaya maka, sai ka ce mun
Duba, mu koma can nan ga na gama da kai yau. Yanzu abin da kake yin ga duka na gama da kai. Ina so Abin da ke ciki ne a duba binciken nan.
To shikenan.
Saura muna 7 minutes kan wannan wato open discussion. Muna magana kan mutum kana da matanka, sai wani jarabta ya zo, sai ka rabu da matan. An ka rabu da ta, sai wani abokinka ya je gidansu ya ce yana so abokinka fawo na kusa ya kawo ta gida. Shin wannan abokin ya maka adalci? Brother Ibrahim wai daidai ne. Ga wani ya rubuta comment, Malam Bashar Isa ya ce wai cin amana maximum, wai cin amana ne babba. Ka gane ko? Domin na ga kaman aminin shi ya je wannan abin nan, inda bai aure ta ba, to bai cancance ta ba, wannan daban ne. Kin kai Bayan shi bai aure ta ba kuma ya ignore kamar bai so kai, in kai kana son ka move is good, wannan ba matsala ciki.
Cin amana ne.
Amma in dai ya aure ta ya aje ta daki, she wani abu ya zo ya ce kuma, in dai kana da very close da abokin, in ka je ka doko ta, gaskiya ni na gan kamar akwai wani level of betrayal ciki. Ni na gan kamar akwai ka betray abokin ka nan to wani extent.
To fa shi da a duba me ya jawo rabuwan nan. Ya kamata tun farko dai a duba menene ya jawo har aka rabu.
A'a, ko me jawo rabuwan, ko me jawo rabuwan, Akwai level of wato betrayal ciki. Akwai.
To, kawai ko da abokinka nan shine bai da kirki, Brother Fuad, kun haifi ‘ya'ya da shi, kawai sai ku ga cewa ‘ya'yan ku za su shiga garari, sai ku bar su.
domin A'a, in ka ce in abokinka ko da bai da kirkin jika, in bai da kirki, me yasa za ka yi abota da mutumin da bai da kirki na farko?
A'a, to ai nufi na a rabuwan auren ya zama shine bai da gaskiya.
Na ka ce abokin bai da kirki.
Shine ya zama bai da gaskiya.
In bai da kirki ne, ya za ka kasance abokin shi? Ai mutumin kirki ya kamata kana abota da shi. Sai ka ce abokin bai da kirki, saboda bai da kirki za ka sata mishi mata?
To,
Kaji?
Wato yanzu dai kai duk laifin da dai kana ba wa shi, wato wanda ya aura ne laifi, kaga baka ba mu wanda ya sake shi laifi. Laifin ya tattara akan wanda ya aura ne.
Yanzu ka zo ka ce shi sa yanzu din abokinka da bai da kirki ka sata matan shi, in ji Brother Ibrahim. Akan wannan matsala ne ba.
Ba fasata ba. Aka ce ya saki in ka zo ka aura. Kagan ka aura ka koya masa hankali ne ma.
Ai wani lokacin nan yanda ake sakewa ka yi sauri sauri ka je ka doko yana nuna cewa kaman da kai ciki aka ba ta zaman. Eh mana, yana nuna cewa kaman da kai cikin aka ba ta zaman, domin sauri saurin da kake za ka yi ka je ka doko matan, akwai alama ciki. Ka gane? Akwai alama ciki.
Ba wani alama. Ba wani komai, brother.
Inda akwai wani lokacin da abin zai make sense. Maybe wani kasa daban abokinka ya koma wurin permanently, ba zai dawo ba. Ka gani? To wani abu haka nan ma ya yi buɗe wannan possibility. Amma ce kuna gan juna kowane lokaci, ka zo gashi nan da kana zuwa gidan ka gama matan shi, don Allah ki ce mishi na zo ziyara ba shi nan, na dawo gobe. Yanzu kai kuma ka zo ka ƙwace mishi mata. Wanga abin nan kagan ku ke sake ƙwace matan mutane na daga arewan nan. Domin yadda kake maganan ga, kamar kuna buɗe anya ne a ta wannan
Yanzu ka canja topic, ka ce an ƙwace. Magana mu fa shine shi ya sake da hannunsa, ba wai an ƙwace masa ba. Kaga mutum ya sake ta da hannu, ai ya nuna bai so ne.
Ya man kai sauri, in kai sauri sauri ka je ka doko, in kai sauri sauri ka je ka doko ta, ka ƙwace ni, alama ne indirectly. Ka gane? Ka sa abin da kake
To brother Fuad, wannan ba matsala ba ne. Ai yana ya sha faruwa, ƙawa ta auri mijin ƙawarta, haka aboki ya auri matan abokinsa bayan sun rabu. Wannan duk ba wani abu ba ne tunda addini ya ba da dama.
Wannan
sai dai al'ada ne, amma ba wani damuwa ba.
Yana da very common daga Nigeria kenan, arewa.
Yes, daga Najeriya, arewa da ma duniya gaba ɗaya.
A'a, ba duniya gaba ɗaya ba. Ya kiri, ba duniya gaba ɗaya, ya kiri. Wanda kaka zo ka doko wannan abin, ka zo ka wawwasa shi duniya a fara yin wannan baba wurare da yawa.
Especially Kano ma, especially Kano.
Ah, kana wana yawa irin wannan abin?
Sosai irin wannan abin ya shafa.
Kanawa?
Daga Kano ya Kanawa ya fi faruwa sosai daga Kano.
Sai za kana Suna sata matan mutane daga Kano.
A'a, kana ɓata lamarin in ka ce satan nan, kaga kana kawo wani al'amari. Ka ce ana aure, ana aura.
Ana auren matan mutane. Kai, in kanawa suka tashi maka, kai zafi, kai zafi da wannan maganar kake yi. Kanawa ba san su da wannan ba ba. Ba san su ba. Ga ai ya ina ya sunan shi Mala Abba, ya kamata kafin mu sallama yanzu ya zo ya gaya mana shin gaskiya Kanawa an san su da sata matan mutane? Domin wannan magana da ka yi, an ba mun bari mutumin Kano ya yi magana na gaskiya, in za ka kwaba musu kashin
A'a, shi da ya kasance su tumbin giwa ne, ai ka san tumbin giwa komai yana faruwa a wurin, dalili kenan.
Eh, za ka kana so ka kwaba musu kashin kwado ne, a gani.
Kashi
Kashin kwado.
Kashin
kwado. Kashin kwado ba ruwa, ba wari, tunda a ruwa yake yi.
Ai shi
bai da wari ai.
Kashin kwado ne shi guba ne, yana nan ne kamar ruwa, ka sha baka san ya kashe ka ba. Kashin kwado ke da shi kake saka kwaba ba mutanen Kano, kuma ba za mu yadda ka yi wannan abin kan Kanawa ba sam.
Magana na ni dai magana na to kawai a Najeriya yake faruwa, ba wai, amma dai can din ya fi yawa saboda sun fi mutane masu yawa, amma ba wai na yi da Abba ba ne, kar ka haɗa mu da bro da Abba.
A'a, ai a yanzu kaka yi saurin wanke kanka. Ai kila kana da gaskiya, baka sani ba, kila zai zo goye bayan ka ne ce gaman maganan ka tabbas haka nan ne, baka sani ba. Amma in dai ka san sharri da kage da kasafi kai ma mutanen Kano, ka janye tun yanzu, ka ce ba haka ba ne. Amma kana sai kan ba kanka, to Kanawa za mu zo da su.
Kaga ka sake dama al'amarin ai, ka ce kazafi da sharri ne, kawo maganin kazafi da sharri a wannan magana. Eh, brother Fuad.
A'a, sai sa na ce na baka dama in dai shine ka janye tun yanzu.
Na wannan magana babu wani matsala akan ta, brother Fuad, dan an ce daga tumbin giwa.
Eh, kana sai kan bakanka. Domin a Kano kuma inda ka ce ko da ma ka ce ana yi daga Kano, ba irin wanda yake ni dai gaskiya ko dai cikin Kannywood ne fina-finan da kake magana, wannan acting ne.
Yawwa, to a wannan wuraren ai shine abun da nake faɗa. Na ga gansu sosai.
Batun acting nan ne na ta wannan ba real life ba ne, wani acting ne. Wani acting ne.
Na shasha.
Da inda aka baka da hujja.
Acting ɗin nan.
Eh, dai movie ne dai Ka yi ma mutanen Kano sharri kuma sun yafe maka.
aka gansu.
Eh.
Eh, to masha Allah.
Ka kwaba musu kashin kwado kuma Allah ya wanke su. Ka san Kanawa.
Eh, a kwana ai.
Masoyan annabi ne. Ka gani, Allah ya wanke su da wannan abu.
sosai
Brother Ibrahim, a wannan very important wato issue ne da yake yana ci ma mutane tuwa kwarya, sannan kuma yana happening wa wani bawan Allah da abin na ya cika da shi. Kagan situation shi ya bari mun buɗe wannan discussion, amma kuwa suna nan yanzu ma shi yake dokan mataki je ƙwace matan wani, yanzu yake dabaran shi. To abokin matan abokinka da ya aure ta, kaka je ka shiga gaban shi, yana son ta bari mishi. Ka gani kuma in dai wani abu ya zo kuma ya sake ta kuma, kaka yi gaggawan zuwa ka aure ta. Yi nazari abin kadan, ka duba effectin da zai have tsakanin kai da abokin kan nan. Ka gani effectin nan gaskiya. Brother Abraham, kar Allah ya jarabce ka da wannan abin, bai da kyau fa, domin wannan mutumin nan shi da yake cikin wannan jarabta ya damu, abin ya taba shi. Amma mutum bai taba ka ba, shi kana yanka wani abu easy ne da mutum zaka ga ce, ka gani ce sa we gotta watch out. Allah sa mu dace. Ba mu maganan ka ta ƙarshe.
Amin. To, Brother Fuad, magana ta ta ƙarshe shine daga farko wannan al'amarin ma ba fatan ya faru ɗin. Wato maganar rabuwa ɗin ba abun so ba ne, ko da shi Allah da ya halatta shi ya ce yana baƙin ciki idan har ya auku. To kuma ga wato abokai ɗin dole ne da ke al'adarmu yana sa a ji wani abu a ciki, duk da ba haramun ba ne. To sai a kawo abin da zai kawo maslaha, a yi abin da zai kawo maslaha a cikin al'umma ko kuma dangantaka ɗin. Idan har haƙurin shi ne mafi a'ala, to sai a haƙura kawai a batta, zai fi kawo. Amma idan kuma a da aura ɗin ba wani matsala, to wannan ƙofa a buɗe take, addini ma ya ba da dama. To Brother Fuad, na godiya, wannan shine magana ta ta ƙarshe.
Thank you so much, Brother Ibrahim. Allah sa mu dace. Allah sa mu gano irin wannan abokan nan na gati da na Kano. To mu je Kano, mu je mu rubuta sunayensu, mu gane su.
Mu san irin zaman da ya kamata mu yi da su. Mu tafi, mu je Kano yanzu nan. Za mu Kano, a mun dawo mu zo mu baku labari abin da yake, domin kai ka ce Kano ake yi wannan. In mun ka tafi.
Ga ma hanyar Kano.
In gaskiya ne, ba gaskiya, mun gano, mun zo mu kawo report, mu ba da details duka. Mu tafi.
Za mu tambaya Adam Zango.
Eh, a za mu tafi. Ka dai ya zo mu je, mu tafi, za mu Kano yanzu nan. Mu ce mun dawo. Salamu alaikum. Peace.